Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan Munkar da Nakir. Ya yi babi musamman, ya ce: faslun fi raddi ala man yunkiru azabal qabri. Wannan babi yana ɗauke da martani ga wanda yake musanta samuwar azaba a cikin kabari. Allah ka tsare mu. Ya yi babin ne saboda martani ga duk mutumin da yake musanta cewar akwai azabar kabari, wa munkaran wa nakiran, wanda yake musanta cewa akwai mala'iku guda biyu masu tambaya a cikin kabari da ake kira Munkar da Nakir. Domin gabatar da bayani a baya a karatun wannan littafin, wanda yana darasi na 101 da darasi na 127 da darasi na 180. To haka ma darasi na 11 a littafin Sharhu Sunna da kuma darasi na 54. A littafin Bulugul Marami ma mun yi magana akan waɗannan mala'iku guda biyu, darasi na 48 da kuma darasi na 156. Haka ma karatun Al'aqidatu Tahawiyya, darasi na 35 da darasi na 36 da kuma darasi na 37, da tafsirin Suratu Fussilat aya ta 32. Kamar yadda malamin nan ya faɗa, wato musamman ya ware babi saboda martani ga mutumin da yake inkarin akwai azaban kabari. Babu shakka wannan ita ce fahimtar malaman sunna, ba shi kadai ba ne. Misali, al'imamu Ahmad bin Hanbal, kaga shekararsa 2,205 rabuwansa da duniya a yau, Allah mishi rahma. Akwai littafin Al-Masail lil Imami Ahmad, riwayar al-Imam Ishaq bin Ibrahim ibn Hani. Za ka gani a wannan littafin wanda almajiran al'imam Ahmad suka rubuta tambayoyi da aka yi ta masa. To ba malami kaɗai ya rubuta irin wannan littafin ba, daga cikin waɗanda suka rubuta akwai Ibn Hani, ya fi shahara da wannan alkuniya da lakabi Ibn Hani. A littafinsa, wato hadisi na 1879, yake cewa game da azaban kabari, game da mala'ika Munkar da mala'ika Nakir, wani ya yi ma al'imamu Ahmad tambaya, sai al'imamu Ahmad ya ce: nu'uminu bi haza kulli, duk waɗannan mun yi imani da su. Kaga kamar yadda malamin nan ya jera a nan, azabul kabri wa Munkar wa Nakirun, da azaban kabari da cewar akwai mala'iku biyu masu tambaya a cikin kabarin. Shine al'imamu Ahmad ya ce: nu'minu bi haza kullihi, mu Ahlus sunna mun yarda da cewa waɗannan duka gaskiya ne. To sai ya ce: wa man ankara wahidatan min hazihi, duk mutumin da ya musanta ɗaya daga cikin waɗannan, fa huwa jahamiyyun. Wannan yana bin aqidar Jaham bin Safwan, saboda haka wannan ba a sa shi a sahun Ahlus sunna gaba ɗaya. To kaga malaman farko kenan waɗanda ma sun riga wanda ya rubuta wannan littafin rayuwa, don al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin salaf. To kuma akwai Ubaidullah bin Muhammad al-Ukbari al-Hanbali, wanda aka fi saninsa da Ibn Battah, shi kuma shekararsa 1059 rabuwansa da duniya. To kaga shi zamaninsa ya zo a bayan zamanin al-Imam Ahmad bin Hanbal. To kuma cikin ikon Allah waɗannan littafai duk akwai su, ana samun su, in ka tashi nema za ka gani. Littafin sananan da ake kira Al-Ibanatul Kubra, Al-Ibanatul Kubra, in ka dubi shafi na 197, Ibn Battah ya ce: wa nu'minu bi azabil qabri, mun yadda da cewar akwai azaba da ake wa wasu mutane a cikin kabari, Allah ka tsare. Wa bi munkarin wa nakirin, Kuma mu Ahlus sunna mun yarda akwai mala'iku da ake kira Munkar da Nakir. Wa anna al-abda yus'alu fi qabrihi, mun yarda cewar dan adam ana masa tambaya a kwanciyar kabari. To wannan tambaya kuwa abu ne mai saukin amsa. Domin me? Domin aya ta 27 ta suratu Ibrahim, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da masu imani ta wajen faɗin magana ta daidai a rayuwarsu ta duniya, to kuma haka ma lahira. Saboda haka yasa ka saba faɗan maganar gaskiya, kar ka yarda magana ka ta zama ƙarya, domin yanda ka rayu haka za ka tashi a kabari. Wannan babu shakka. Idan mutum ya saba ma kansa da ƙarya, to wallahi haka zai tashi maƙaryaci. Idan mutum ya sabar ma kansa da faɗin gaskiya, to haka nan a kwanciyar kabari zai tashi. Allah ya ce wa yudillillahu zalimina, Allah yana batar da basiran azzalumai, wa yaf'alu Allahu ma yasha. Kaga an samu ayar Alqur'ani. To sannan akwai al-Imam Abul Hassan Aliyu bin Isma'il al-Ash'ari, wanda yana cikin jikokin Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah. Shi kuma shekararsa 1122 rabonsa da duniya. Yana da littafi da ake kira Maqalatul Islamiyyin. Wannan yana daga cikin littafai na aqidan farko. Babu yanda za a yi ma ka san tarihin aqida, ka san tarihin aqida gaba ɗaya, sai ka nemi irin waɗannan littafai, musamman littafin sa Maqalatul Islamiyyin. Yana juz'i na 2 shafin 116. Yace in ka dubi tarihin musulunci zaka ga minhum man asbatahu, akwai musulmai waɗanda sun tabbatar akwai tambayan kabari, akwai Munkar, akwai Nakir, tun daga zamanin manzon Allah. In ka dubi tarihi sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, sai ce to inda zaka dubi tarihin musulunci gaba ɗaya zaka samu hum aksaru ahlil islam, su ne mafi yawan musulmai. Wato a tsawon tarihin musulunci waɗanda suke musanta akwai azaban kabari ma ba su da yawa, ba su ma da yawa. Waɗanda suke musanta cewar akwai mala'ika Munkar da Nakir, ya ce waɗannan kaɗan ne, tsiraru ne, sannan kuma ba masu riko da gaskiya ba ne. To sannan akwai al'imam Abubakar ibn Abi Asim, wanda shi ma haka yana cikin waɗanda suka fara rubuta littafan aƙida, shekaransa 1159 rabuwansa da duniya. Littafinsa Kitabus Sunna, wanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani masa takhriji, zaka gani a mujallar na biyu shafi na 425 da ya ƙirga sunayen sahabban Annabi Muhammad waɗanda suka ruwaito hadisai game da azaban kabari, sai da ya ƙirga sunayensu. Ya ce rawafi azabil kabri akwai Zaid bin Sabitin, akwai Abu Ayyub al-Ansari, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abu Huraira, akwai Anas bin Malik, akwai Usman bin Abi al-Asi, akwai Sayyiduna Abubakar as-Siddiq, akwai Abdullah bin Abbas, akwai Aisha, akwai Asma'u bint Abi Bakrin, akwai Ummu Khalidin, akwai Abu Rafi'in, akwai Jabir bin Abdullah al-Ansari. Waɗannan kawai ya kawo, sai ya ce kullu ha'ula'i anin nabi. Duk waɗannan da ya ƙirga sunayensu babu wanda bai ruwaito hadisi game da azaban kabari kuma daga manzon Allah ba. Za ka ce kuma labaran suna da rauni? Sai ya ce sahhatil akhbaru an rasulillah, babu shakka hadisan labaran sun inganta daga manzon Allah. Annabi ya tabbatar inna ummatahu satubtala fi quburiha, al'ummarsa ana musu tambaya a kwanciyar kabari. Manzon Allah ya faɗi wannan, ya ce wa hiya akhbarun sabitatun, labarai ne da babu shakka sun tabbata, tujibul ilma wa tanfir riba wa shakka. Wajibi ne mutum ya gaskanta, kuma duk mutumin da ya karatu ya san wannan ya fi ƙarfin ma a yi shakkansa. Ya ce wallahi in ma akwai ilimin da za ka yi shakka a kai, ya ce ba ma kwance, ba ma tambayan kabari ba, wannan baya ciki.
Saboda haka sai a ƙarshe yake cewa wallahu nas'alu an yu'izana min azabin fi quburina. Mu dai addu'ar mu kullum, Allah ka tsare mu daga samun azaba a kwanciyar kabarin mu. Allah ka tsare mu. Wannan addu'ar Ibn Abi Asim ya ce wa an yaj'alana alaiha, yaj'alaha alaina riyadan khadra'a tunawwaru lana fiha. Addu'ar mu ita ce Allah ka sa kaburburan mu su zama dausayi na aljanna. Allah ka haskaka mana a wannan makwanci namu. To kaga wannan kenan. Sannan al-Imam Baihaqi wanda ya zo daga baya, dan al-Imam Baihaqi shekararsa 988 rabuwansa da duniya. Shi al-Imam Baihaqi da yake yana daga cikin ƙwararrun masana waɗanda aka yi a tarihin musulunci gaba ɗaya, ma rubuta littafi ya kacokan, ba ma tattaro hadisi ba, ya rubuta littafi khasan bi azabil qabri, game da azaban kabari. Wannan littafin ya ɗauki bayanin kwanciyar kabari da tambayan da azabar da mala'ikun da suke yin tambayan. Sunan shi Kitabu Isbati Azabil Kabri, kuma yana nan littafin, babu shakka ana samu. Ka dubi shafi na 19, a farkon littafin yake cewa ya rubuta wannan littafin saboda ya tabbatar fi isbati azabil qabri, saboda ya tabbatar wa musulmai babu shakka azaban kabari gaskiya ne. Wasu alin malakai kuma tambayar mala'iku biyun nan, wallahi babu makawa, abin yana nan, ba wai za a yi ba ne, ana yi ba dare ba rana ana yi. Saboda haka ka zauna da shiri. Allah ka samu tsira. Ya ce alama waradati shari'a bil ayatil matluwa wal akhbaril marwiya, ya dinga kawo ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah a cikin wannan littafin, wal atharul musbita, da labarai da aka samu daga sahabbai da salaf, malaman farko, waɗanda suke tabbatar da azabul qabri wa su'alil malakai, cewa azabar da ake a kwanciyar kabari ana mawaye. Yace wuqu'uhu ala ruhi wal jasadi, da jikin mutum da kuma ransa duka ake wa azaba a kwanciyar kabari. Allah ka saba mu ba ne. To sannan akwai al-Imam Tahawi. Al-Imam Tahawi zamaninsa ya riga zamanin al-Imam Al-Baihaqi. Shi al-Imam Tahawi shekaransa 1125 rabonsa da duniya. Zamaninsa yana daidai da zamanin Abul Hasan al-Ash'ari. To shi gaba ɗaya shi ma maimakon ya rubuta littafi akan azaban kabari, sai ya rubuta littafi fi bayanin mu'taqidi ahli sunna, game da aqidar Ahlus sunna gaba ɗaya a zamanin farko, aqidar sahabban manzon Allah, aqidan tabi'ai, atba'u tabi'in. Kaga saboda mutanen baya su samu jagora, ka fahimci asali aqidan mutanen ƙwarai, sai ya rubuta littafi. Shekararsa 1125 rabonsa da duniya. Wannan littafin shi ake kira al-Aqidatu Tahawiyya, wanda aka samu waɗanda suka yi sharhinsa mutane da yawa. Akwai Sharhul Aqidatu Tahawiyya na Ibn Abil Izz al-Hanafi. To idan ka dubi mujallal nabi shafin 562, al-Imam Tahawi ya ce wa nu'minu bi malakil mauti. Mu Ahlus sunna mun yarda, mun gaskanta akwai mala'ikan da aikinsa shine karɓar rai. Wannan mala'ikan babu shakka akwai shi, saboda ka babu wanda zai mutu face ta hannun wannan mala'ika. Almuwakkali bi qabdi arwahil alami. Kar ka ɗauka ‘yan adam, duk wani mai rai wannan mala'ikan aikinsa ne karɓi ransa. To ko da yake ba shi kaɗai ba ne, akwai mataimakansa. Wa bi azabil qabri, kuma mun yadda akwai azabar kabari, liman kana lahu ahlan, ga wanda ya cancanta. Allah ka tsare mu. Wa bi su'ali munkarin wa nakirin, mun yarda akwai tambayar Munkar da Nakir, lil mayyiti, ga matacce, fi kabrihi, a kwanciyar kabarinsa. Me tambayar da za a yi maka? An rabbihi wa dinihi wa nabiyyihi. Za a yi wa mutum tambaya game da addininsa, game da mahaliccinsa, Game da Annabi Muhammad. Waɗannan tambayoyi guda uku kana jin su ga sunan da sauƙi, ba ka buƙatar shiga wata makaranta. To kuma duk ilimin mutum, wallahi in ba mutumin ƙwarai ba ne, basirarsa za ta ɓace. Saboda ka bai buƙatar maka koya. Abinda Allah ya faɗa, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit. A ƙarshen aya ya ce wa yudillu Allahu zalimina. Saboda ka ko ka kai profesa ta wajen ilimi, wallahi in kai ba na ƙwarai ba ne, amsar sai ta ɓace ma. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Allah ka raba mu da siffan zalunci. Sai ce alama ja'at bihil akhbaru an rasulillah, an rasuli rabbih wa an sahaba ridwanullahi alaihi, wanda an samu labarai daga manzon Allah da sahabbansa. Sai ce don haka mu Ahlus sunna mun yadda cewa kabari ɗayan biyu ne, kuma babu shakka gaskiya ne. Rawbatun min riyadil janna, ko dai wuri mai dausayi na aljanna, au hufratun min hufarin nirani, ko kuwa rami ne daga cikin ramukan wutar jahannama. In ka tafi makabarta, duk inda idonka ya nuna, wallahi ɗayan biyu ne: ko dai kabarin nan wuri ne mai dausayi daga aljanna, ko kuma wannan kabari rami ne na wuta wanda aka binne yana cikin azaba. To wannan akalla na ɗan karanto wasu manyan malaman farko waɗanda suka yi magana game da matsalar da shi al'imam Ismail ya kawo mana a wannan littafin. Kaga kenan ba shakka wannan matsala ce da malaman suna sun ittifaki a kai. Sheikh Abdulaziz bin Baz a littafinsa Fatawa Nurun Aladdarbi, wanda yana juzu na 4 shafi na 314, ya ce man ankara azabal qabri, wanda ya musanta akwai azaban kabari, to yustatabu, ana neman ya tuba saboda ya yarda kai tsaye. Duk mutumin da ya musanta akwai azabar kabari da ya fita daga musulunci, sai an nemi ya tuba. In taba, in ya tuba to ya tsira, wa illa in ku bai tuba ba, kutila kafiran, za a kashe shi kuma ba zai mutu a musulmi ba, zai mutu ne kafiri. Shine yake cewa nas'alullah al'afiya, Allah ka tsare mu. Kaga ya nuna maka yarda da cewar akwai azaba a kabari, akwai tambaya a kwanciyar kabari, ba ra'ayi ba ne. Kar ka ɗauka wai ra'ayi ne sai kaga dama, ba ra'ayi ba ne. To shi yasa yayi wannan babi musamman saboda ya kawo mana dalilai. To mu karanta. Yace akhbarana sharifu الشريف أبو نصر الزيناني, to wanda kuma kuskure ne ta wajen inda ya rubuta sunan, domin asali Muhammad bin Muhammad Az-Zainani da zayun ne ba zalun ba ne. Kuma duk malamin da kaga an ce mar ash-sharif in kana karanta hadisi, to ana nufin yana da dangantaka da manzon Allah. To shi yasa kana ana cewa sharifai. Me ake nufi da sharifai? Kalman asali ta larabci ne kuma ba yau ba ne. Ai kaga shi malamin nan da muke karanta littafinsa, kaga ya kira wannan malamin da suna asharif, kuma shekararsa 911 rabuwansa da duniya, shi wanda ya rubuta littafin nan. Ashe kaga a kira mutumin da yake da dangantaka da manzon Allah da suna sharifi ba kalma ce ta yau ba, tun zamanin salaf inda aka kaji an kira mutum asharif, to ana nufin yana da jinin manzon Allah a jikinsa. To amma ya bambanta da yadda Bahaushe ya ɗauki sharifi, saboda sai a ce maka ai sharifi wuta ba ta kona shi a duniya bare lahira. A wannan ƙarya ne, saboda dan kana da dangantaka da manzon Allah, wannan bai hana Allah ya maka azaba, sai dai idan ka gaskanta manzon Allah. Wannan shine. To ina Abu Lahabi? Ai babban manzon Allah ne. Don haka cewa sharifi wuta ba ta kona shi, wannan zancen banza ne. Idan ma wani ya zo yana gwada muku, to matsafi ne. Me ake nufi da sharif? Asali asharif wato mai daraja, kuma babu shakka haka ne, saboda me? Ai duk wata dangantaka a duniya Babu dangantaka mai daraja irin ta manzon Allah. To saboda haka, saboda musulmai na girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don haka duk wanda yake da dangantaka da manzon Allah sai a kira shi ash-sharif, saboda kar a yi kuskuren wulaƙanta shi da gangan, a daraja shi saboda wancan alfarma da yake ci na cewar akwai jinin Annabi Muhammad a tare da shi. To shi wannan ba wai kai tsaye yana cikin jikokin Annabi ba ne. Shi wannan malamin da ya rawaito hadisin nan, kaga ya kira shi Abu Nasrin Az-Zinabi. Asali ana cewa sunan shi Muhammad bin Muhammad Az-Zainani, yana daga cikin jikokin Abdullahi bin Abbas ne, jikokin Abdullahi bin Abbas. To kaga Abdullahi bin Abbas ai dan baffan manzon Allah ne. Kaga dai duk da haka akwai dangantaka da manzon Allah. To amma baya kusa da Abdullahi bin Abbas, saboda sai an samu iyaye 13, iyaye 13 tsakanin malamin nan da Abdullahi bin Abbas. Sai an samu iyaye 13, wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan, kafin nan a isa ga Abdullahi bin Abbas. Amma komi nisa dangantakarsa tana da daraja, shi yasa da ya kawo sunan sai ya ce rahimahullah, saboda ya daraja shi. Allah ya mishi rahama. أخبرنا محمد بن عمر بن علي بن خلف حدثنا عبد الله بن أبي داود حدثنا هارون بن إسحاق حدثنا عبد الله بن رجاء عن موسى بن عقبة. موسى بن عقبة shi wannan tabi'i ne, shi yake ba da labarin wata sahabiya. Wannan sahabiya ana kiranta Ummu Khalid bintu Khalid. Ummu Khalid bintu Khalid al-Qurashiyya al-Umawiyya. Asali babanta yana da kabilar Banu Umayya, kuma yana daga cikin waɗanda suka fara musulunta. Yana daga cikin waɗanda suka fara musulunta, don kamar yadda take cewa babanta shine mutum na biyar a musulunta a duniya, yadda ita Ummu Khalid take faɗa. Asalin sunanta Amatu, ana ce mata Amatullah asalin sunanta, to amma sai ya zama alkuniya tarin jaya, Ummu Khalid bintu Khalid. Kuma idan da zaka dubi tarihin sahabban Annabi Muhammad, ita Ummu Khalid ɗin nan mata sahabbai gaba ɗaya ita ce na ƙarshen mutuwa. Mata da suka zama sahabban Annabi Muhammad, akhiru sahabiyyati maut, ita ce na ƙarshen mutuwa gaba ɗaya daga cikin mata sahabban manzon Allah. To ita ce take ba da labari, kaga sai aka samu kuskure aka ce ƙala maimakon ƙalat ko, tunda an ce an Ummi Khalid ai mace ne, ba za a ce ƙala ba sai a ce ƙalat. Kanan nabiyu, ta ce annabi ya kasance ya ta'awwazu min azabil qabri, yana neman tsari game da azaban kabari. To kaga mun samu sahabiya guda ɗaya, an samu sahabiyar manzon Allah da ta ba da labari, shi kansa manzon Allah a lokacin yana da rai yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Allah ka tsare. Amma bai kawo hadisin cikakke ba, wannan kamar wato riwaya da ya kawo kamar riwaya ce bil ma'ana, gashi kuma ya koro masa isnadi. Asalin hadisin abin da ta ce, sami'tu nabiyya, na ji annabi ya ta'awwazu min azabil qabri, na ji annabi yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Kuma hadisin ta yana Sahihul Bukhari shi kadai, min afradil Bukhari. Al-imam Muslim bai rawaito hadisin ta ba, amma al-imam Bukhari ya kawo, yana babu ta'awuzi min azabil qabri, shine hadisi na 6364. To akwai riwaya ta Musa bin Uqba har yanzu, wanda shi ya rawaito hadisin nan. Yace sami'tu Umma Khalidin bintu Khalidin, na ji Ummu Khalid yar Khalid tana cewa, taqulu sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa istajiru billahi min azabil qabri, ku nemi tsarin Allah game da azaban kabari. Sai manzon Allah ya ce fa inna azabal qabri haqqun, Domin kuwa azaban kabari gaskiya ne. To kaga riwaya biyu kenan aka samu daga wurinta. Na ɗaya ta ce ta ji annabi yana neman tsari daga azaban kabari shi kansa. Na biyu fa, umarnin annabi ga sahabbai su riƙa neman tsarin Allah game da azaban kabari. To kuma wannan riwaya ta biyun ita ma ta inganta, tana Sahihul Jami' hadisin 932. Kaga kenan ta ruwaito hadisai kashi biyu game da azaban kabari. Na ɗaya, annabi da kansa yana neman tsarin Allah. Na biyu, annabi ya yi mana umarni mu nemi tsarin Allah game da azaban kabari. Mu ci gaba. Ya ce ƙala Ibnu Abi Dawud. Ibnu Abi Dawud sunan shi Abdullah bin Suleiman bin al-Ash'ath, daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisinta. Ibnu Abi Dawud ya ce wa hazihi Ummu Khalid bintu Khalid, wannan ita ce Ummu Khalid bintu Khalid bin Sa'idi ibn al-Asi. Kaga ya faɗi babanta, babanta yana cikin sahabban manzon Allah, shine Khalid bin Sa'id al-Qurashi. Yace rawat anin nabiyyi, ta ruwaito hadisai guda biyu ne kawai daga annabi Muhammad. Inji Ibn Abi Dawud, rawat anin nabiyyi hadisai ne, hadisai guda biyu kacal ta ruwaito. Sai ya ce haza, kaga wannan, sai ce wa akhara, da wani kuma, shine wannan riwaya ta biyu da na kawo. To amma shi ba wannan riwayar ce yake ishara a kai ba, wato yana ishara ne da labarin da ita ta bayar, wanda take cewa kana abi khamisan fil islam. Tana gaya matabi'ai, malama ce sahabiya, ta ce babana shine mutum na biyar da ya musulunta a tarihin musulunci gaba ɗaya, shine mutum na biyar da ya karɓa addinin musulunci. Wa hajara ila ardil Habasha. To saboda wahala da musulman farko suka samu a zaman Makka, annabi ya musu umarni su yi hijira. Babanta ya yi ƙaura ya bar Makka sai ya tafi Habasha. Wa aqama biha bid'a ashara sana. Tace babana ya zauna a Habasha shekaru 10, ya daɗe a ƙasar Habasha. Sai ta ce wa wulidtu biha, a nan aka haife ni, a Habashan aka haife ta ita Ummu Khalid. Sai to lokacin da suka dawo Madina, utiya Rasulullahi bi thiyabin, sai aka zo ma annabi da tufafi. Lokacin da ake yawan kawo kyaututtuka ga manzon Allah, sai zama ana yawan kawo kyauta ga annabi Muhammad, saboda an san manzon Allah bai karɓan sadaka sai dai kyauta. To sai aka kawo mar wata kyautan wani kyalle mai kyau, khamisa sauda, baki amma ƙarami ne. To kaga kenan wannan kyautan ya fi dacewa da yara mata. Sai annabi yake tambayar sahabbai, man tarawna aksu hazihi, waye kuke ganin ya kamata in ba ma wannan tufafi da aka min kyautansa? Fa sakatu, sahabbai suka yi shiru. Fa kala, sai manzo Allah ya ce ituni bi Ummi Khalid, ku kawo min Ummu Khalid. Sai aka zo da Ummu Khalid. Kaga tana ji tana karama, amma kuma duk da haka manzo Allah yake kiranta Ummu Khalid. Saboda haka yasa wannan sunan sai ya bi ta akan asalin sunanta, saboda manzon Allah ya riki wannan suna. Fa utiya bi a uhmal, sai aka zo da ni ana ɗauke da ni, saboda dan yar karama ce, amma bata manta ba, bata manta ba, ba jaririya bace, ta yi wayo, amma da yarinya ce. Sai ta ce fa albasani ha biyadihi, sai manzon Allah ya nada min wannan kyallen, ya daura min da hannunsa. Wanda hadisin yana da ɗan tsawo, yana Sahihul Bukhari, babul khamisati sauda, hadisi na 5485. To wannan hadisin shine wanda Ibnu Abi Dawud yake ishara da shi, yana cewa hadisai guda biyu ta ruwaito daga wancan akan azaban kabari, sai kuma wannan wanda ya shafi tufafin alkhamisati sauda, wanda shine wanda al-Imam Bukhari ya kawo. To akalla ya dai ba mu hujja da hadisi wanda ya inganta daga manzon Allah, wanda ya tabbatar da cewar akwai azaban kabari. To sai sahabi na biyu wanda bai kawo ba, shine hadisin Amr bin Maimun. Hadisin Amr bin Maimun Yana ba da labarin abin da ya auku zamanin Sayyidina Umar. Amr bin Maimun tabi'i ne, ya ce hajjajtu ma'a Umar, na yi aikin haji tare da Sayyiduna Umar. Wa sami'tuhu yaqu bi jam'in yaqulu amina, na ji Sayyiduna Umar ya tara mutane yana karantar da su. Sayyiduna Umar ya ce ala, ku sani, innan nabiyya kana yata'awwadu min khamsin, lallai annabi Muhammad yana neman tsarin Allah game da abubuwa guda biyar. Kaga Sayyidina Umar kenan. Idan aka ce Sayyidina Umar ya karantar da mutane wannan hadisin Amina, kaga kenan yana gaya wa duniya gaba ɗayanta, saboda alhazai sun haɗu, mutane sun zo daga sassan duniya. Sayyidina Umar yake gaya musu shi kansa manzon Allah yana neman tsarin Allah game da abubuwa guda biyar. Sai ya karanta addu'ar lafazin annabin gaba ɗaya: Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wal jubni wa a'udhu bika min su'il umuri wa a'udhu bika min fitnati sadri wa a'udhu bika min azabil qabri. Kaga a ƙarshe annabi da kansa yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Kaga an samu sahabi na biyu wanda shine Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 5512. Na uku, Aisha matar manzon Allah da kanta ta ba da labari, ta ce kanan nabiyu ya ta'awwazu, babu shakka annabi Muhammad yana neman tsarin Allah. Sai ta karanta ma addu'ar lafazin annabi kamar yadda Sayyidina Umar ya karanta lafazin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min fitnatin nari wa min azabin nari wa a'udhu bika min fitnatil qabri wa a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil gina wa a'udhu bika min fitnatil faqri wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjali. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisin Aisha. Kaga lafazin addu'ar manzon Allah. In ka dubi hadisin Aisha, annabi yana neman tsarin Allah game da fitinar kabari, sannan kuma azaban kabari. In an ce fitinar kabari, tambayoyin kabari, yana neman tsarin Allah. Sannan kuma annabi yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Yana Sahihul Bukhari, babul isti'azati min fitnatil gina, shine hadisi na 6376. To Amr bin Maimun al-Audi, wanda ya ba mu labarin Sayyiduna Umar, ya sake ba mu labarin sahabi na huɗu, Amr bin Maimun al-Audi, ya ce kana Sa'adun yu'allimu banihi ha'ula'il kalimati kama yu'allimu al-mu'allimu al-gilman al-kitabata. Sa'ad bin Abi Waqqas yana karantar da yaransa wannan addu'a, sai ya ce kuma himmar da ya bayar ta wajen karantar da yaransa irin himmar da malami yake bayarwa ne ta wajen koyar da ɗalibai. Kaga kenan Sa'ad bin Abi Waqqas yana ba da muhimmanci ga 'ya'yansa su koyi wannan addu'a. Yana cewa inna Rasulallahi kana yata'awwadhu min hunna dubura salati. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce annabi yana neman tsarin Allah da waɗannan kalmomin, sai ya ce a ƙarshen sallan farilla. Kaga kenan duk ƙarshen sallah kafin sallama sai manzon Allah yayi wannan. Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika an uradda ila arzalil umuri wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min azabil qabri. Kaga lafazin shi kuma in ka lura kowane sahabi addu'ar da yake ruwaitowa zaka ga tana da kusanci da irin addu'ar da wani sahabin ya ruwaito, amma dai lafazin ba ɗaya ba ne. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu ma yuta'awwazu min al-jubni, hadisi na 2822. Kaga sahabbai huɗu. Sahabi na biyar Abu Zarrin, Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira ya ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda wannan lafazin shine wanda malaman fiqhu da yawa suke sawa a littafi, shi zaka ga galibin mutane suna haddacewa. Hadisin Abu Huraira yana cewa innahu kana yata'awwadu min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnati dajjal. Annabi yana neman tsarin Allah game da azabar kabari da azabar jahannama da fitinar ad-dajjal. To wannan kaga Abu Huraira ya ba mu labari kenan, yana cewa annabi da kansa yana neman tsarin Allah game da abubuwa guda uku: azaban kabari, azabar jahannama, fitinar Dajjal. Riwaya ta biyu fa ya ce qala annabi, ga lafazin, sai karantar da mu lafazin ma da annabi yake yi: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa azabin nari wa fitnatil mahya wal mamati wa sharril masihid dajjali. Wannan lafazi na biyu kenan. Akwai lafazi na uku. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni, yake umarni ga sahabbai. Kaga riwaya ta farko Abu Huraira ya ce Annabi yana neman tsari, bai gaya mana lafazin ba. Riwaya ta biyu ya karantar da mu lafazin manzon Allah. A riwaya ta uku umarnin Annabi ga sahabbai. Manzon Allah ya ce musu, idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir, idan kuka gama tahiyar ƙarshe, kaga kenan a ƙarshen sallarka bayan kayi tahiya. Idan aka ce an yi tahiya, kaga an riga an yi salati ga manzon Allah, saboda abin da annabi ya karantar kenan, salati ne farko zaka yi kafin nan ka kawo tahiya, sannan sai ka yi addu'a. Haka annabi da kansa ya tsara. To sai annabi ya ce idan mutum ya gama tahiyar ƙarshe, falyata'awwaz billahi min arba'in, sai mutum ya nemi tsarin Allah game da abubuwa guda huɗu. Sai annabi ya ƙirga min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharril masihid dajjali. To wannan riwaya tana Sahihu Muslim, babu ma yusta'azu minhu fi salati. Idan kana sallah, kafin kai sallama ana son kai wannan. Wannan yana daga cikin abin da ke nuna maka azaban kabari ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ka mana tsari. Domin ne wannan umarni na annabi, annabi ya ce idan ka gama sallah kafin kai sallama ka yi wannan addu'a. Kaga kenan duk sallar farilla sai ka yi. Za ka yi azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, haka za ka yi ta yi har ka mutu, saboda tsabar bala'in azaban kabari. Manzo Allah ya ce duk bayan sallan farilla kafin kai sallama kai wannan. To babu shakka idan mutum ya yi shi da ikhlasi kuma ya dace, kaga da wuya Allah ya masa azaba a kwanciyar kabarinsa. Mutum na shida, Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas ya ce kana Rasulullah ya ta'awwadu bi ha'ula'il kalimati, annabi yana neman tsarin Allah da waɗannan kalmomi. Sai ya ce kana ya kudu, ga lafazin, sai shi ma ya kawo mana lafazinsa: Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal harami wal jubni wal bukhli wa su'il kibari wa fitnati dajjali wa azabil qabri. Kaga lafazin Anas bin Malik. Amma in ka lura kowannen su addu'a da ya kawo akwai azabul qabri, wani kuma yana ɗauke da fitnatul qabri. Hadisin Anas bin Malik yana Sahihun Nasa'i, hadisin 5510. Mutum na bakwai da takwas su ne Abu Umama al-Bahili da Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara musu yarda. Su ma sun ruwaito wanda lafazin yana kamar haka. To waɗannan su ne hadisin su yake da rauni, yana Da'ifun Nasa'i hadisi na 5461, amma hadisin Anas yana Sahihun Nasa'i, domin al-Imam Nasa'i duka ya ruwaito. Mutum na tara shine Zaid bin Sabit, Allah ya kara masa yarda, wanda hadisin sa yana tafi a ƙarshen wannan babi. Sannan mutum na 10 shine Auf bin Malikin. Shi Auf bin Malikin ya ce wata rana an yi rasuwa a garin Madina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magawar sallah, sai manzon Allah ya bayyana addu'an saboda sahabbai su san yana yin addu'a kuma su kiyaye. To da ya ji addu'ar da manzon Allah ya yi, Sai shi Auf bin Malik ya ce, kai, ina ma a ce ni ne na mutu annabi yake min wannan addu'a. Kaji fa shi yana ma fatar ina ma a ce shi ne ya mutu annabi yake tsaye akan gawarsa ya karanta wannan addu'a. Kaga wannan sai ya zama addu'a ce mai albarka. Saboda haka yasa wannan addu'a kake ganin tana littafan fikihu da yawa, saboda kalmar Auf bin Malik, abin da annabi ya faɗa da ya tsaya yana sallar gawa: Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal baradi wa naqqihi min al khataaya kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danasi wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. To in ka lura da wannan addu'a da annabi ya yi, akwai min azabil qabri. Kaga annabi kenan yana roƙon mu wannan sahabi Allah ya tsare shi daga azaban kabari da azabar wuta gaba ɗayanta. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3118, da Sahihun Nasa'i, hadisi na 1983. Mutum na 11 wanda shine hadisinsa da ya inganta, Abdullahi bin Mas'ud, ta inda riwaya ta inganta, da wancan riwayar ba ta inganta ba, yake ba mu labarin matar manzon Allah Ummu Habiba. Ummu Habiba matar annabi, asalin sunanta Ramlatu bintu Abi Sufyan, Ramlatu bintu Abi Sufyan, amma da yake tana da ya Habiba don mijinta rasuwa yi kafin manzon Allah ya aure ta. To ranan sai annabi ya ji tana yin wata addu'a, sai tana cewa Allahumma matti'ini bi zauji rasulillah, Allah ka ƙyale mijina in daɗe ina ganin sa ba ka karɓi ransa ba, wato kar Allah ya karɓi ran manzon Allah. Wa bi Abi Sufyan, haka babana Abu Sufyan, Allah ka ƙyale min shi, wato kaga kenan kar Allah ya karɓi ransa da wuri. Wa bi akhi Muawiya, haka nan dan uwana Muawiya, saboda Muawiya bin Abi Sufyan. Kaga tana addu'a ga mutane uku: mijinta manzon Allah, mahaifinta Abu Sufyan, dan uwanta Muawiya. Sai manzon Allah ya ce innaki qad sa'alti Allah li ajalin madruba, ke kina roƙon Allah akan ajalin da an riga an ayyana, wato kamar aikin banza ne. Allah ya riga ya ɗiba ma kowa shekarun da zai yi. Wallahi in kaga kana da rai lokaci ne bai ba, in yayi to tafiya za ka yi, ko babu sababi sai ka bar duniya, don Allah bai jinkirtawa. Jinkirin kenan kana numfashi, saboda ka yi sa mu yi amfani da wannan dama, Allah ka yafe mana. Sai manzon Allah ya ce kina roƙon Allah akan abin da an riga an masa ajali, wa ayyamin ma'duda, kwanaki ne an riga an ƙirga su, makasuma an gama rabawa, lan yu'ajjala shay'un qabla hillihi, Allah ba zai taɓa gaggauta abu kafin lokacin shi ba. Saboda haka idan kaga baka mutu ba, lokaci ne bai yi ba. In dai lokacin ka bai yi ba, ko hatsari aka yi sai ka fita. Allah ba zai gaggauta mutuwarka kafin wannan lokaci da ya ɗiba maka ba. Aw yu'akhkhara shay'un an hillihi, ba kuma za a jinkirta abu idan lokacin shi yayi ba. Sai annabi ya bata shawara ya ce walau kunti sa'alti Allah, ni ina ganin a maimakon wannan addu'a da kike yi, da ma roƙon Allah kike an yu'i zaki min azabin nari, ya tsare ki daga azabar wuta, au azabil kabri, ko azaban kabari, kana khairan laki wa afdala, wannan shi fi miki alkhairi, shi yafi falala, da wannan kika yi da yafi. Kaga ashe kenan annabi yana koya wa matarsa ta riƙa neman tsarin Allah game da azaban kabari. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani annal ajala wal arzaqa wa ghayraha la tazidu wa la tanqusu amma sabaqa bihi al qadar. Hadisi na 2662, yana Sahihu Targhib, Hadisi na 3652. Mutum na 12, Zaid bin Arqam, Allah ya kara masa yarda. Zaid bin Arqam yana da ƙoƙarin haddar kalmar manzon Allah. Sau da yawa idan zai faɗi magana sai ya faɗi wannan. Ya ce ma tabi'ai, la aqulu lakum illa kama kana rasulullahi yaqulu. Zan gaya muku magana kuma yanda na faɗa muku nan haka manzon Allah yake faɗa. Wanda ya nuna maka sahabbai suna da tsananin kulawa saboda tsoron ƙarya ga manzon Allah. Wallahi ya ce abin da zan faɗa muku haka manzon Allah ya faɗa. Ya ce kana ya ƙulu, ga addu'ar da manzon Allah yake yi: Allahumma inni a'udhu bika min al'ajizi wal kasali wal jubni wal bukhli wal harami wa azabil qabri. Kaga addu'arsa ta yi kama da hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara musu yarda. Amma kowanne ai kaga a ƙarshe akwai azabul qabri. Manzon Allah yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya jera waɗannan riwayoyi da yawa. Babu ta'awuzu fi sharri ma umila, hadisi na 2722. To sannan akwai hadisin Ubay bin Ka'ab, wanda shi ma lafazin yana kama da wannan, wanda shine sahabi na 13, Ubay bin Ka'ab. Hadisin sa ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1863. Sannan mutum na 14 mace ce da ake kira Ummu Mubashir, Ummu Mubashir al-Ansariya, Allah ya kara mata yarda. Ta ba da labari ta ce da kala alayyan nabiyyu wa ana fi ha'itin min hawa'it Bani Najjar. Akwai ranar da manzon Allah ya shigo wajenmu, ina cikin wani shinge na Banu Najjar daga cikin al'ansar, fihi quburun minhu, wanda a cikin wannan shingen akwai kaburbura. Kad matu fil jahiliya, mutanen da aka binne sun mutu tun kafin Allah ya aiko annabi Muhammad. Manzo Allah da ya shiga wannan gonar, fa kharaja, sai ya fito daga gonan, fa samituhu yaqul, sai na ji annabi yana cewa ista'izu billahi min azabil qabri, ku nemi tsarin Allah game da azaban kabari. To ni kuma sai na tambayi manzon Allah, in ji Ummu Mubashir, ya Rasulullah, walil qabri azabun? Yanzu a kabari akwai azaba? Kala, sai manzon Allah ya ce innahum la yu'azzabuna fi quburihim. Waɗannan, kaga sai manzon Allah ya nuna waɗannan kaburbura na mutanen da aka binne su tun kafin a aiko annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce waɗannan ana musu azaba a yanzu haka. Wannan azabar tasma'uhul baha'imu, dabbobi suna ji. Haka manzon Allah ya gaya mata. Hadisin yana Sahihul Jami, hadisin 942, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1444. Mutum na 15, Abdullah bin Amrin, shi ma ya ruwaito addu'ar da manzon Allah yake yana neman tsari game da azaban kabari. Shi kuma lafazin shi: Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal harami wal magrami wal ma'afami wa a'udhu bika min sharri al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min adhabil qabri wa a'udhu bika min adhabin nar. Kaga dai shi ma akwai neman tsarin Allah game da azabar wuta. Kuma hadisin Abdullah bin Amrin ya inganta, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 5505. Sai mutum na 16 shine Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Ya tabbatar mana annabi yana wannan addu'ar a tahiyan ƙarshe. Manzon Allah yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnati dajjali wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamati. Hadisin Abdullah bin Abbas da hadisin Abu Huraira, wannan addu'ar ita ce mafi yawa wanda zaka gani a littafin fiqh. Hadisin Abdullah bin Abbas shi ma ya inganta, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 984.
Alhamdulillah. Sai mutum na 17 shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari, da shi ma ya ba da labari irin wanda Ummu Mubashir ta bayar, saboda shi ma mutumin Madina ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan gona ta Banu Najjar, dakhala an-nabiyyu yawman nakhlan li Bani Najjar fa sami'a aswata rijalin min Bani Najjar matu fil jahiliyya. Lokacin da Annabi ya shiga wannan gonar, wata gona ce da an kewaye ta, Jabir ya ce to sai Annabi ya ji sautin mutane yu'azzabuna fi quburihim, ana musu azaba a kwanciyar kabari. Wannan ya nuna cewa idan ana azaba ga wasu a kwanciyar kabari suna ihu. Annabi sai ya ji ihu. Fa kharaja an-nabiyyu fazi'an, sai manzon Allah ya fito daga gonar a firgice. Yana fitowa fa amara ashabahu, sai yana umarnin sahabbai an ya ta'awwazu min azabil qabri, su riƙa neman tsarin Allah game da azaban kabari. Kaga hadisin yana tabbatar da abin da ya zo ne a labarin Ummu Mubashir, kuma shi ma hadisin sa ya inganta, yana silsilatu sahiha, hadisi na 3954. Hadisi na mutum na 18, ko kuma ce riwaya ta 18, hadisin Abdullah bin Abbas ne ya ba da labari iri ɗaya da Abdullah bin Mas'ud. Abin da ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa daraba ba'd ashabin nabi khiba'ahu ala qabrin. Wata rana wani sahabi tafiya ta same shi, dare ya mara, sai ya kafa bukkansa inda zai kwana. Ashe bai sani ba akan kabari ne. Wa huwa la yahsibu annahu qabrun. Abdullah ibn Abbas ya ce shi wannan sahabin bai san cewa ai wannan bukkar da yayi akan kabari ne ba. Amma da dare ya raba, fa idza fihi insanun yaqra'u surata tabarakallazi bi yadihi almulku, sai ya ji ana karanta suran tabarakallazi bi yadihi almulku hatta khatamaha, har sai da aka cika wannan suran, sai da aka karasa. To washe gari da safe fa'atan nabi, sai zo ya samu annabi, fa qala, sai ce ya rasulullah, inni darabtu khiba'i ala qabrin, na kafa bukkana akan wani kabari ban sani ba, wa ana la ahasibu annahu qabrun. Fa idza fihi insanun yaqra'u, sai gashi ina jin mutum yana karatu a cikin kabarin, kuma na ji ma surar da ya karanta, surata tabarakal mulki, haka ya faɗa wa annabi, suratu tabarakal mulki. Kaga kenan ana kiranta suratu tabara, sannan ana kiranta suratul mulk a zamanin manzon Allah. Hatta khatamaha, sai da ya cika. To da ya gama faɗa sai annabi ya ce hiyal mani'a, wannan suran tana ba da kariya. Sai annabi ya sake kiranta da suna na biyu, hiyal munjiya, wannan suran tana tseratarwa. Kaga suratul mulki tana ba da kariya, sannan kuma tana tseratarwa. Yace tana tseratarwa min azabil qabri, wato game da azaban kabari. Wannan riwayar kamar yadda Abdullah bin Abbas ya bayar, haka nan kuma Abdullah bin Mas'ud shi ma ya karanta wannan hadisin. Shi hadisin Abdullah bin Abbas yana sahihu targhib, hadisi na 1589. Mutum na 19 shine Al-Miqdam bin Ma'di Karib Al-Kindi, wanda shi ma sahabin manzon Allah ne. Al-Miqdam bin Ma'di Karib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lishahidi inda Allah sittu khisalin. Idan mutum ya yi mutuwar shahada yana samun abubuwa guda shida. To ya ƙirga su, ba za mu ƙirga su ba, amma dai daga ciki Al-Miqdam ya ce Annabi ya ce idan mutum ya mutuwar shahada yujaru min azabil qabri, za a tsare shi daga azaban kabari. Kaga dai kenan duk waɗannan hadisai suna tabbatar da cewa akwai azaban kabari. Mutum na 20 shine Abubakarata. Abubakarata asalin sunansa Nufai'u bin al-Harisi as-Saqafi. To shi Nufai'u bin al-Harisi kam babu ranar da ba zai yi wannan addu'a da safe da yamma ba. Da safe zai yi wannan addu'a sau uku, da yamma zai yi wannan addu'a sau uku.
Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Wannan addu'a yana yin ta da sahi sau uku da yamma sau uku. Sahabin manzon Allah ne. To ɗansa sai ya lura ranar sai yake tambayar, sai ce, kai baba, na daɗe ina jin kana wannan addu'a safe da yamma. Sai ya ce, inni sami'tu nabiyya yad'u bihinna, ni ma na ji annabi yana addu'an ne, fa uhibbu an astanna bi sunnatihi, ni ko ina sha'awar in yi riko da sunnar Manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 590. Kaga ya nuna cewar yana da kyau ka yi riko da wannan addu'a kamar yadda Abubakar ta yi riko da ita. Kuma in ka duba a ƙarshen addu'ar, manzon Allah yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Manzon Allah yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Mutum na 21 shine Salmanul Farisi, Allah ya kara masa yarda. Ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man mata murabitan fi sabilillah, duk mutumin da ya mutu yana tsaron iyakar musulmai, yana tsaron iyakan musulmai, sai manzon Allah ya ce umina azabal qabri, Allah zai tsare shi daga azaban kabari. Hadisin Salman al-Farisi yana Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4625. To waɗannan hadisai kamar da muka ce kusan duka sun inganta daga manzon Allah. Akwai mutum na 22, wata baiwar Annabi Muhammad da ake kiranta Maimuna. Banda Maimuna matar manzon Allah, akwai Maimuna kuma baiwar manzon Allah. To ita wannan Maimuna din ta ruwaito ita ma hadisin da yake tabbatar da annabi yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Hadisin ta yana Da'iful Jami'i, bai inganta ba, shine hadisin 3695. To sannan akwai hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, shi ma ya ruwaito, amma shi ma hadisin sa yana da rauni, shine mutum na 23. Hadisin sa yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 2918. Mutum na 24, Abu Barzatal Aslami, asalin sunansa Nadlatu bin Ubaidin, shi ma ya ruwaito, amma hadisinsa bai inganta ba, yana Da'ifu Targhib, hadisi na 1675. Mutum na 25, Ubadatu bin Samiti. Wannan riwaya ta biyu bata inganta ba, tana Da'iful Jami, hadisi na 385. So kaga inda kamar yadda muka yi magana da farko, Ibnu Abi Asim a littafinsa Kitabus Sunna ya ƙirga sahabban annabi, ba su ma da yawa waɗanda ya ƙirga, wanda ya tabbatar da hadisansu sun inganta daga manzon Allah. Yanzu waɗanda muka ƙirga sun kusan mutum 25. Idan ba ganganci mutum yake ba, a ce sahabban manzon Allah mutum 20 da ɗoriya sun ba da labari game da annabi, wannan musulmin ya yi shakka, babu shakka wannan imanin ragagge ne. Shi yasa Ibnu Abi Asim yake cewa ba ma shakka game da cewar akwai tambayar kabari kuma akwai azaban kabari. Allah kai mana tsari. To sai mu ci gaba da karatu. Qala, ya ce wa haddathana Abdullah bin Abi Dawud. Abdullah bin Abi Dawud ya karantar da mu wannan hadisi. Haddathana Ishaq bin Ibrahim, haddathana Sa'd bin Salti, haddathana al-A'mash, al-Imam al-A'mash shine Sulaiman bin Mihran, ya ce an Husayn bin Abi Sufyan, amma bai kawo sunan Husayn din ba saboda malamin ya shahara da Abu Sufyan kawai, amma asalin sunansa Husayn bin Abi Sufyan, ba wancan Abu Sufyan wanda ya zamani da manzon Allah ba. An Anas bin Malik, ya karɓo hadisin daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Anas ya ce tuwuffiyat, ta rasu. Wace ce ta rasu? Ya'ani yana nufin Ruqayya bintun Nabiyyi, Ruqayya yar manzon Allah.
Ba shakka wannan kuskure ne, babu shakka wannan kuskure ne, imma ta waɗanda suka rubuta littafin ko kuma tun asalin lokacin da aka rubuta hadisin. Domin wannan hadisin ba a kan Ruqayya ba ne, wanda ta rasu Zainab ce, babban 'yar manzon Allah, ba Ruqayya ba. To amma kaga hadisin ya ce Ruqayya bintun nabiyyi ta rasu, Ruqayya 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kharaja bi janazatiha, sai manzon Allah ya fita tare da jana'izar ita 'yarsa. Wa kharajna ma'ahu, mun fita tare da manzon Allah. Fara'ainahu ka'iban hazina, sai muka ga manzon Allah da a cikin damuwa da bakin ciki. Thumma dakhala an-nabiyyu qabraha, sai annabi ya shiga kabarinta. Wa kharaja, manzon Allah da ya fito multama'an launi, ya zamanto launinsa ya canza, launinsa ya canza, wato yana kyalli, allam'u. Fasa'alnahu, sai muka tambaya an zalika, me ya faru? Faqala, sai annabi ya ce innaha kanat imra'a, ita wannan yar tashi da ta rasu mace ce miskaman da ta wahala ta wajen jinya, shine miskaman min as-saqami. Fa zakartu shiddatal qabri, ni kuma na tuna tsananin kabari, wa bagtatal qabri, da matsewar kabari. Fa da'awtu Allah, shine na yi ta roƙon Allah, fa khaffafa anha, sai Allah ya sassauta mata. Hadisin asali yana al-mu'jam al-kabir na al-imam Tabarani da kuma al-mustadrak al-imam al-hakim. Kuma shi wannan hadisin ta duk inda aka ruwaito shi bai inganta daga manzon Allah ba. Za ka gani a kitabul mawdu'at na Ibn al-Jawzi, wanda yana mujallal na 3 shafin 542. Amma abin da yasa ya kawo saboda ya nuna maka cewar bayan azaban kabari akwai matsewar kabari, bayan azabar kabari akwai matsewan kabari. To matsewan kabari ba abu ne wanda mutum yake kuɓuta daga kansa ba. Misali, al-Imam Zahabi a littafin Siyaru A'lamin Nubala, a mujallar na farko shafin 290, da yake tarjamar labarin Sa'ad bin Mu'az, sahabin Annabi Muhammad, ya yi tarjamarsa a cikin Siyaru A'lamin Nubala, sai yake cewa al-Imam Zahabi ya ce hazihi dhammatu, matsewar kabari, laysat min azabil qabri fi shay'in, ba azaban kabari ba ne, ba shi da alaka da azaban kabari. Matsewar kabari ba shi da alaka da azabar kabari. Bal huwa amrun, matsewan kabari al'amari ne yajidhu mu'min, mumini yana tarar da shi. Karka ɗauka sai kafiri ne kada yake samun matsewan kabari, hatta mumini yana samun matsewar kabari. Kama yajidu alama faqdi waladihi, kamar misali idan ɗanka ya rasu, ai zaka ji zafi, zaka ji zafi saboda rashin ɗanka, wa hamimihi fi duniya, ko wani masoyinka ya rasu, hankalinka zai tashi. To kaga ba abin da zai raba ka da wannan aiko. Misali, ba za ka ce kana roƙon Allah kamar yadda Ummu Habiba ta yi, ka ce kana roƙon Allah kar ya karɓi ɗanka, kar ya karɓi babanka, kar ya karɓi ƙannanka ko ‘ya'yanka. Kaga wannan addu'ar ba za ta karɓi ba. Babu makawa, dole Allah zai karɓi ɗanka, har a waye gari kai ma an karɓe ka. To shine al-Imam Zahabi yake cewa matsewar kabari ba abu ne wanda yake mutum yana iya rabuwa da shi ba, don haka addu'arka ba za ta raba ka da matsewar kabari ba. Wa kama yajidu min alami maradihi, kamar baka da lafiya ne kake jin zafi, wa alami khuruji nafsi, lokacin fitan rai akwai zafi na fitan rai, wa alami su'alihi fi qabrihi wa imtihanihi, lokacin da za a maka tambayoyi a kwanciyar kabari, babu shakka mutum zai samu tashin hankali, amma ba wani mai tsanani ba. Wa alamu ta'assurihi bi buka'i ahlihi alai, idan kana kwance a kabari wasu na maka kururuwa, to ba shakka zaka ji zafi, ranka ba zaka ji daɗi ba. Allah zai maka ishara da abin da ake yi. Wa alama qiyamihi min qabrihi, ranar da aka yi busa cikin ƙaho, Ranar da mutane suke fitowa daga kaburbura, ba shakka za ka fito da zafi. Wa alamin mawqifi, tsayuwar hisabi, wa haulihi, wa alamin wurudi ala nar, ga tsallake wutar jahannama, wa nahwi zalika. Sai ce amma duk da haka, lakin al-abd taqiyya, idan mutum yana tsoron Allah, idan mutum yana kiyaye Allah, yarfuqullahu bihi fi ba'd zalika, Allah yana sassauta maka tun daga fitan rai har zuwa ga tambayan kabari da kwanci matsewan kabarin da lokacin da za a fito daga kaburbura da tsayuwar hisabi. Ya ce ko dai Allah ya sassauta maka duka fi ba'd zalika aw kullihi, ko a samu Allah ya sassauta maka wasu gwargwadon imaninka, gwargwadon yawan saukin da zaka samu game da waɗannan abubuwan, amma ba wanda zai rabu da su. Yace la rahata lil mu'mini duna liqa'i rabbih, ba za ka huta ba sai ka samu kanka a gidan aljanna.
يا أيها الذين قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Wanda ya samu kansa a gidan aljanna, to domin a cikin aljanna ake ganin Allah, to ranar da ka ga Allah wahala ta ƙare maka kenan har abada. Amma kafin ka isa aljanna akwai wasu damuwoyi waɗanda babu makawa ga ɗan adam sai ya cin musu.
أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد،
Kuma haka za ka gani a littafin Alfawakihu Dawani na al'imam Nafarawi al-Maliki, wanda yana juz'i na 2 shafi na 688, amma gwammatul qabri fala budda minha.
وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
In ka duba Alfawakihu Dawani, matsewar kabari babu makawa, kowane ɗan adam sai ya same shi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah ka mana sauƙi. Da sai mu je hadisi na gaba. Qala wa haddathana Abdullah bin Abi Dawud, har yanzu kaga hadisai guda uku a jere.
Wannan shine darasi na 23 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'ab al-Iman, sai da aka ciro daga Al-Jami' li Shu'ab al-Iman al-Imam Ahmad bin Hussein al-Baihaqi
حدثنا محمد بن إسماعيل الأحمسي حدثنا مفضل يتي يعني ابن صالح ابن جميل حدثنا إسماعيل بن أبي خالد عن أبي شهم عن أبي شهم عن عمر بن الخطاب.
rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a shafi na insha Allah.
Kaga wannan hadisin Sayyidina Umar kenan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda.
Wannan darasin sharhi ne game da reshen imani na 19,
Qala qala Rasulullah, Sayyidina Umar ya ce manzon Allah ya taba cewa, annabi ya taba yin magana da Sayyidina Umar.
yana ɗauke da bayani na farko game da girmama Alƙur'ani.
To abin da yasa ya kawo mana wannan hadisin saboda matsalar mala'ikun nan guda biyu masu tambayan kabari.
Samu iya
Kaga ya tabbatar mana akwai tambayan kabari, akwai azaban kabari.
Tasi'u ashara min Shu'ab al-iman,
To yanzu kuma zai kawo hujjar cewa akwai mala'iku masu wannan tambaya, kuma kowannensu da sunan shi.
reshen imani na 19 shine ta'zimul Qur'an, girmama Alƙur'ani al-majid, mai martaba.
Annabi ya taba ce masa Sayyidina Umar, kaifa anta idza kunta fi arba'ati azru'in fi zira'ain, yaya za ka yi ranar da ka samu kanka a cikin rami
Kalmar al-majid, wannan kalma al-majid tana daga cikin kalmomi da suke da ma'ana mai faɗin gaske, haka malamai suka tabbatar mana.
wanda faɗinsa, zurfinsa zira'i 4, faɗinsa kuma zira'i 2, wannan kabari ne allahdu.
Kuma kaga Allah maɗaukaki ya tabbatar al-majid yana cikin sunayensa. Wannan ya zo a Suratul Buruj, inda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da abubuwa guda biyu.
Kana cikin rami ga zurfinsa zira'i 4, sannan kuma faɗinsa zira'i 2. Wa ra'aita munkaran wa nakiran, sai kaga Munkar da Nakiru.
Na ɗaya ya ce zul arshil majid, ya samu fassara kashi biyu.
To kaga annabi ya kira sunan mala'ikun da kansa.
Ana cewa zul arshil majid, Allah mai al'arshi, Allah mai martaba.
Kala sai na Umar ya ce, kuntu, sai na ce, ya Rasulullah, wa ma munkarun wa nakirun, wane ne munkar, wane ne nakiru?
Kenan idan al-majidu an yi rufu'a, idan ya zo da dhamma, idan ya zo da kasra, ana nufin al'arshi shine Allah maɗaukaki yake tabbatarwa mai martaba.
Saboda bai taba ji ba. Kala sai annabi ya ce, fattanal qabri, su ne masu fitina a kwanciyan kabari. Yabhasanil arda, suna binciken ƙasa, bi anyabihima, da haƙoransu, fiƙoƙin haƙora.
Bayan Allah ya tabbatar da al-majid yana cikin sunayensa, sannan kuma a cikin Suratul Buruj har yanzu a ƙarshe sai Allah ya ce bal huwa qur'anun majid,
Wa ya ta'ani fi ash'arihima, suna taka sumansu, kamar manzon Allah yana bayyana siffansu ba ta da kyan gani.
shi alqur'ani mai martaba ne. Kaga Allah ya tabbatar da wannan a cikin sunayensa, kuma ya tabbatar yana cikin sunayen alqur'ani.
Kaga suna da fiƙoƙin haƙora, da waɗannan fiƙoƙin haƙora suke bankaɗo ƙasa, saboda ka yin an binne mutum samun shi abu ne mai sauƙi gare su.
Kalma ta al-majid, misali ka dubi bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari,
Aswatuhuma karra'dil qasif, muryarsu kamar rugugi ne mai ƙara, rugugi irin na hadari.
mujallal na 11 shafi na 419, ya ce yuqalu al-majidu fi kalamin arabi ash-sharaf wal
Wa absaruhuma, idanunsu kalbarki, kamar walƙiya ne, alkhatifi, mai ɗauke gani.
girma, amma girman mai faɗin gaske shine wanda ake kira al-majid. Saboda haka yasa sani idan ka ana cewa sarki mai martaba, to ba.
Ma'ahuma mizraba, suna tare da wata guduma, Guduman ƙarfe, lawuj tama'a alaiha ahlu Mina, da dai alhazai waɗanda ke haɗuwa a Mina za su taru, lam yutiqu raf'aha, ba za su iya ɗagawa ba.
To idan aka ce al-majid da larabci mai girma ne, amma girmansa ba shi da iyaka, shine al-majid. Saboda haka yake cewa fal majidu sigatu mubalagatin min al-majdi.
Hiya aisaru alaihima, amma waɗannan mala'iku guda biyu daga wannan gudumar ya fi sauƙi min asaya hazihi, sai manzon Allah ya ce fiye da wannan sandan ta hannuna.
Menene al-majdu? Yace ash-sharaful qadim, daraja da daddiya, girman da yake ba na yanzu ba, da dadden girma.
Su daga wannan gudumar abu ne mai sauƙi gare su, manzon Allah ya ce fiye da daga wannan sandar ta hannuna.
Idan mutum ya zama yana da girma, wannan siffa gare shi ba ta kasa bi sifatin muayyana, wanda wannan suna bai taƙaita ga wata siffa da aka ayyana ta ba.
To amma dan adam ba zai iya daga wannan gudumar tasu ba. Sai na Umar ya ce qala qultu, sai na ce ya Rasulullah, wa ana ala hali hazihi?
Sai Ibn Qayyim ya ce bal huwa dalun ala ma'ana la ma'ana mufradin, baya nuna ma'ana ɗaya.
Ya Rasulullah, ni tambayan da zan yi, lokacin da zan ga waɗannan mala'ikun, shin ina halin da nake ciki a yanzu haka?
Idan ana so a fassara, to dole sai an tattaro kalmomi da yawa kafin za a fassara wannan suna, amma kalma ɗaya ba ta fassara shi ko da a larabci ne.
Ina so in sani ko halin da zan samu kaina akwai canji.
Sai Ibn Qayyim sai ya ce to daga cikin waɗannan sunaye na Allah akwai almajidu, akwai al'azim.
Kaga sai na Umar yana da ilimi ba na wasa ba. Sai na Umar yana so ya sani ranar da mala'ikun za su bayyana wani hali yake ciki.
Idan aka ce ma Allah al'azim, wallahi kalma ɗaya ba ta fassara shi.
Ai kaji abin da Allah ya ce wa yudhillu Allahu zalimina.
Idan aka ce ma Allah al-majid, kalma guda ba ta fassara. To kaga sai Allah ya ba mu alqur'ani wannan suna.
Sai na Umar yana so ya san wani hali zai samu kansa a kwanciyan kabari.
Shi yasa a nan
Sai manzon Allah ya ce na'am, kaga an gama.
an tabbatar mana yana daga cikin rassan imani a girmama alqur'ani.
Manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa kana halin da kake a yanzu.
Me yasa za a girmama alqur'ani? Sai ya gaya mana saboda Allah ya tabbatar al-majid
Sai na Umar ya ce an gama. Kuntu, sai na ce idan akfikahuma ya Rasulullah, na isan musu.
Qur'ani mai martaba ne, alqur'ani mai girma ne wanda ba shi da iyaka.
Wato sai na Umar yana cewa in dai zan tashi da imanin da nake da shi a yanzu, to na isar musu duk wata tambaya da za su yi.
To ta ya za a girmama alqur'ani? Sai ya gaya mana mu ci gaba da karatu.
Ko babu shakka gaskiya ne. Ai wanda ba zai iya ba da amsa ba shine mutumin da ya kiɗime, wanda ya ruɗe.
Ya ce bi ta'allumihi, ta hanyar koyonsa. Idan kana koyon alqur'ani kana girmama shi.
Shi yasa yake tambayar manzon Allah, yake cewa ina halin da nake ciki a yanzu ya Rasulullah?
Babu shakka mutumin da baya koyon alqur'ani bai girmama shi ba. Wa ta'limihi, da kuma koyar da shi.
Sai manzon Allah yake na'am. To cewa na'am ɗin nan sai zama kamar wata bishara ce ga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda.
Kaga idan ka koya ka koyar. Sai ce wa hifzihi, da kuma haddansa, wa hifzi hududihi, da kiyaye iyakokin alqur'ani.
Qala shaykhu, to shi malamin mai wannan littafin rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ya ce haka za fi kitabi, haka dai ya zo a rubuce a rubutuna, an Abi Shahmin.
Inda alqur'ani ya ce a tsaya sai ka tsaya, inda alqur'ani ya ce a wuce a wuce. Allah ka samu iya. Ya ce wa ahkamihi, haka nan kiyaye hukunce-hukuncen alqur'ani, wa ilmi halalihi, da sanin abubuwan da alqur'ani ya halatta, wa haramihi, da kuma abubuwan da alqur'ani ya haramta.
Duk waɗanda suka ruwaito hadisin na an san su, amma banda Abu Shaham. Sai ce to kaga yadda aka ruwaito Abu Shaham. To sai sake kawo riwaya ta biyu na wannan hadisin da har yanzu. Wa akhbarana Abu Tayyib bin Sala,
Sai ya ce wa tabjili ahlihi, sannan da girmamawa, jinjina ma ma'abutan alqur'ani, domin asali at-tabjil shine a jinjina, jinjinawa ga ma'abutan alqur'ani, wanda duk Allah ya bashi haddan alqur'ani yake shi yake aiki da shi, ya cancanta a jinjina masa.
akhbarana Abu Ali al-Baghdadi, حدثنا عبد الله بن محمد بن عبد الكريم الرازي. Wato yana kawo riwaya ta biyu na wannan hadisin dai. حدثنا محمد بن إسماعيل الأحمسي، حدثنا مفضل بن صالح الأسدي عن إسماعيل بن أبي خالد.
Ya ce wa hufazihi, da kuma mahaddatansa.
Maimakon an Abi Shahmin sai aka ce an Abi Sahlin, kaga an samu bambanci.
Idan aka ce hufazihi, mahaddatan alqur'ani, waɗanda suka riƙe alqur'ani suka yi haddansa suke aiki da shi.
Sannan aka ce an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Don haka kenan akwai tababa game da wanda ya ɗauko labarin daga Sayyidina Umar waye.
To a ƙarshe sai ya ce wastisharuha, samun sanin haka, samun ilimin girman alƙur'ani.
A wancan riwayar aka ce Abu Shaham, a wannan riwayar aka ce Abu Sahlin.
Idan ka samu sanin girman da alƙur'ani yake da shi, saboda ba kowa ya sani ba.
Saboda aka yi sa hadisin bai inganta ba. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce kaifa anta ya Umaru, ya zaka yi ya kai Umar, idza kunta min al-ardi, idan ka zamanto kana cikin ƙasa, fi arba'ati azra'in fi zira'aini, zurfin ƙasan zira'i 4, faɗinsa zira'i 2, wa ra'aita munkaran wa nakira, idan ka ga Munkar da Nakir ya zaka yi?
Idan har ka iya sani, shi yasa ya ce istisharuha, ma'ananta da larabci al-husulu ala ma'ari ma'lumatiha. Idan ka iya samun sanin ilimin da ke alƙur'ani, ya hiju ilal buka'i, yana zaburar da mutum ya fashe da kuka. Ta yaya? Min mawa'idihi azza wa min mawa'idillahi azza wa jalla, yake cewa min mawa'idillah, saboda alƙawuran da ke cikin alƙur'ani na Allah, kyawawan alƙawuran Allah, wa wa'idihi, da kuma alƙawuran azaba na Allah subhanahu wa ta'ala.
Annabi yake tambayansa. Qultu, sai nace ya Rasulullahi, wa ma munkarun wa nakir, menene Munkar da Nakir? Qala, sai annabi ya ce fattanal qabri, masu tambayan kabari. Sai annabi ya jera bayanin kamar wancan riwaya.
Alƙawura masu kyau shi yake nufi da mawa'id daga alwa'd.
Yabhasanil arba bi anyabihima, suna bankaɗo ƙasa da fiƙoƙin haƙoransu, wa yata'ani fi ash'arihima, suna takawa ga sumansu, aswatuhuma karra'dil qasifi, muryarsu kamar rugugi ne mai ƙara, wa absaruhuma kalbarqil khatifi, idanunsu kamar walƙiya ne mai ɗauke ido, ma'ahuma mirzaba, tare da su akwai wata guduma, lawujta ma'a alaiha ahlu Minan lam yutiqu raf'aha, da mutanen Mina za su haɗu ba za su iya daga wannan gudumar ba.
Yace wa wa'idihi shine alƙawari na azaba, bambancin alwa'd wal wa'id. To zai kawo mana dalilai waɗanda suka tabbatar da dole ne a martaba alƙur'ani. Shi yasa Allah ya kira shi al-majid, saboda girmamawan alƙur'ani ba gefe guda ba, yana ɗauke da sassa daban-daban kamar yadda malamin ne ya ƙirga mana. Ya kawo dalilai daga cikin alƙur'ani.
Hiya aisaru alaihima, amma gudumar tana da sauƙin ɗagawa Wajen waɗannan mala'iku sai annabi ya ce min asaya haza, min asaya hazihi, fiye da wannan sandattawa.
Dalili na farko, قال الله تعالى في سورة
Kuntu, sai nace, ya Rasulullah, wa ana ala hali hazihi? Ni tambaya ta ita ce, ranar da zan ga mala'ikun ina halin da nake ciki irin na yanzu? Kaga idan yana wannan halin ne ai yayi sa'a, saboda imaninsa babu shakka ya ɗara imanin kowa in banda na Sayyidina Abubakar, sai na Umar ne fa. Saboda kai shi tambayar da yake manzon Allah, ranar da zan ga mala'ikun yaya imani na yake, ina irin imanin da nake da shi a yanzu? Sai annabi ya ce na'am, kana imanin da kake da shi a yanzu. Kaga sai na Umar ya samu shi kyakkyawar shaida, zai tashi da imaninsa a kwanciyar kabari. Kala sai na Umar sai ya ce izan in ko haka ne akfikahuma, zan isar maka su ya Rasulallah. To kala shekhu, sai mai littafin nan ya ce haka za fi hadhihi riwayati. Kaga ya sake kawo riwayan hadisin, sai ya ce amma abin da ya bambanta wancan riwayar da wannan, bisini aka ce Abu Sahlin, kaga sinun ne, gairan murjama, ba shinun ba, dan shinun shine mai dugu. Wancan riwayar aka ce Abu Shahmin, wannan riwayar aka ce Abu Sahlin, kuma ya zamanto wallami ya zo da harafin lamu, Abu Sahlin. To wannan yasa hadisin bai inganta ba. To amma babu shakka cewa akwai Munkar da Nakir, wannan ya inganta daga manzon Allah, babu shakka. Shi wannan hadisin muka karanta kan bai inganta ba, don al-Imam al-Baihaqi shine malami na farko ma da ya tabbatar da raunin wannan riwaya. Zaka gani a littafin sa Kitabul I'tiqad, shafi na 222. Amma ba shakka cewa akwai mala'iku masu suna Munkar da Nakir, hadisin ya inganta, ya inganta daga manzon Allah. Babu shakka an samu hadisin Abu Huraira wanda yana Sunan Tirmidhi, Kitabul Janaiz.
Dutsen zai ji tsoron
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba masahabbai labari, hadisin mai tsawo, Ya ce idza qubbira almayyitu, idan aka binne mamaci.
ba zai iya tsaye da hakkin Allah. Tsoron haka.
A wata riwaya ya ce idza qubbira ahadukum, idan an binne kowannen atahu malakani, wasu mala'iku biyu suna zuwa gare shi. Sai annabi ya ce aswadani, baƙaƙe ne, azraqani, suna da jajayen idanu. Kaga kenan kamannin su babu kyan gani. Yuqalu li ahadihima, ana gaya ma ɗayansu almunkaru, wal akharu, ɗayan kuma ana kiransa annakiru. Kaga annabi da kansa ya faɗi sunayen. Fa yaqulani, har ma annabi ya ce to ga tambayan da za su yi wa mutum, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli, me kake faɗa game da wannan mutumin? Don haka yasa annabi yake ce masa habbai, mafi yawan tambayan kabari dama game da shi kansa manzon Allah ne.
Bari mu gaya maka.
Domin ko da ka amsa tambaya biyun, ka yadda Allah ne mahaliccinka, ka yadda musulunci gaskiya ne, in baka yadda da manzon Allah ba ka tsira. Saboda ka za a tambaye mutum me matsayin wannan mutumin a wurinka, ba za ma a kira sunan annabi ba. Fa yaqulu, sai ya ce ma kana yaqulu, manzon Allah sai ya ce mutum zai faɗi abin da ya saba faɗa, shine abin da sai na Umar dama yake tambaya akai. Yaqulu ma kana yaqulu, abin da ka saba faɗa kana duniya shi zaka faɗa a lahira. Saboda ka in musulmin ƙwarai ne zai ce huwa Abdullahi wa rasuluhu, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Me matsayin Muhammad a wurin ka? Yace ai bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma ni na shaida cewar babu abin da ya cancanta abota masa Allah, kuma na shaida cewa Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yana faɗa fa yaqula ni, annabi ya ce to za su ce mar qad kunna na'lamu annaka taqulu haza, ai mun riga mun san dama kana faɗan haka. Kaga kenan mala'ikun sun ma san halinka, za a yi tambaya ne kawai saboda bin umarnin Allah, amma sun riga sun san halinka. Tunda yanzu haka inda muke nan akwai mala'iku, babu halin mutumin da ba su sani ba. Shi yasa Allah yake gargaɗin mu, Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina, Allah ya ce ya'lamuna ma taf'aluna.
Ya girmama maganar Allah ba. Kaga kenan girmama domin Alƙur'ani maganar Allah ne. Idan aka saukar da shi ga dutse, dutse zai ji tsoron bai girmama maganar Allah ba.
Duk inda ka shiga waɗannan mala'iku suna gani, ba za su tanka maka ba.
Sai shi ma ya ce wa hadha tamsilun wa takhyilun yaqtabi uluwa sha'anil qur'ani.
To za su ce ai mun sani annaka taqulu hadha, kai mutumin ƙwarai ne, kai musulmin kirki ne, mun sani ka san manzon Allah kuma kana ƙoƙarin bin sunna.
Wa hadha tamsilun wa takhyilun yaqtabi uluwa sha'anil qur'ani.
Allah ka samu dace. Sai manzon Allah ya ce summa yufsahu lahu fi qabrihi, sai a buɗe ma mutum kabarin 70 zira'an fi 70, tsawon kabarin zira'i 70, faɗin kabarin zira'i 70.
Wannan misali Allah ya bayar da shi ne don ya nuna mana ɗaukakan al'amarin Alƙur'ani wa quwwata ta'sirihi fil qulub. Na ɗaya, Allah ya tabbata wannan aya na ɗaya tana gaya mana
Summa yunawwaru lahu fihi, a cika kabarin da haske.
Alƙur'ani yana da daraja, babu wanda za a kwatanta darajar nan da shi sai zatin Allah.
Summa yuqalu, sai a ce masa ka ga ni'imar da Allah ya maka wanda kaɗan ne. To saboda jin daɗi sai ya riƙa cewa
Saboda me? Maganar Allah. Shi yasa kaga a sura guda Allah ya kawo kalmar almajid makansa da maganarsa.
ina ma za ku ƙyale ni in tafi ga iyalaina in gaya musu na samu tsira, saboda ai babu jarabawa da za ka yi murnan tsira a kanta kamar wannan.
Zul arshil majidi, ya ce bal huwa qur'anun majidun. To kaga kenan maganar Allah tana da hurumi na zatin Allah subhanahu wataala.
Wannan ita ce jarabawa na ƙarshe ga ɗan adam. Arji'u ila ahli fa ukhbiruhum, ku ɗan bar ni mana in koma gida in gaya musu na tsira.
Abu na farko da Allah yake tabbatar mana a nan kenan, idan aka ce magana ta Allah ce, duk mutumin da ya yarda Allah babu shakka zai girmama wannan magana.
Za su ce a'a, nan kai dai kwanta a nan ka yi baccinka, babu mai tada kai irin baccin ango, in ji manzon Allah.
Na biyu fa, me yasa aka kawo misali da tsagewar dutse?
Ka naumatul arusil ladhi la yuqidhu illa ahabbu ahli ilai, yanda ka san ango, in ji manzon Allah, babu mai tayar da shi sai makusanci gare shi, masoyinsa.
Quwwatu ta'sirihi fil qulubi. Idan dutse zai tsage, kaga gwada cewar Alqur'ani yana tasiri ma zukatan yan adam.
To hatta ya ba'asahu Allah fi mafuqi zalika, manzon Allah ya ce to a nan mutum zai kwanta har dai Allah ya tada shi daga wannan makwancin.
Shi yasa Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun, la'allahum yatafakkaruna fi ma yajibu alaihim at-tafakkur fihi.
Kaga yana cikin ni'ima ya dumu lahu ma dama fi qabrihi.
Abinda ke zama dole mutum ya yi tunani game da Alƙur'ani.
Wannan ni'imar za ta dawwama gare shi muddin yana kabarin.
Shi yasa Allah ya ce la'allahum yatafakkarun, domin dole ne, dole ka yi tunani game da Alƙur'ani.
Kuma za ka yi mamaki, ni'imar wannan kabarin ta fi duniya daɗi, ni'imar da za a samu a kwanciyar kabarin.
Ba maganar mutum ba ne, maganar Allah subhanahu wata'ala ne.
Wannan riwaya ta hadisin yana da kyau, yana silsilatu sahiha, hadisin 1991.
Liyatta'izu bil mawa'izi. Idan ka yarda Alƙur'ani maganar Allah ne, kaga za ka saurari wa'azin shi.
To sai mu karasa.
Wa yanzajiru biz zawajiri, inda Alƙur'ani ya tsawatar za ka kiyaye.
Ya ce akhbarana Abul Ganaimi ko
Wannan shi yake nuna mana cewar ba ɗan adam ba ne kaɗai yake tsoron Allah.
bin Abi Usman, akhbarana Abu Muhammad bin Yahya, haddathana al-Mahamili حدثنا المحاملي حدثنا علي بن مسلم حدثنا محمد بن بكر أخبرنا عمر بن محمد بن صهبان أخبرني عبد الله بن عبد الرحمن عن أيوب بن بشير عن أبيه.
Idan Allah ya faɗa, ya ba misali da dutse, kuma ba nan kaɗai ba ne. Misali a Suratul Baqara aya ta 74, Allah ya ce wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma'u wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah.
Babansa shine Bashir bin Nu'man al-Ansari, asali babansa ma sahabin manzon Allah. Kala sai yake ba da labari abin da ya faru a zamanin manzon Allah. Baban kenan yake ba da labari, ko da ke a nan bai kawo sunan baban ba, amma baban nasa shine Bashir bin Nu'man al-Ansari.
Allah ya karkasa duwatsu. A ƙarshe yake cewa daga cikin duwatsu akwai wanda ke mirginowa saboda tsoron Allah. Kaga shi kansa dutsen zai fashe saboda tsoron Allah.
Kanat na'ira,
Ka duba bayanin Ibn Taymiyyah littafin Minhajus Sunnah Nabawiyya,
na'ira wato yana nufin wata musiba ta auku, amma asali hadisin ya zo da fa'ira da fa'un, wato an samu tashin hankali fi Bani Mu'awiya a garin Madina.
yana mujallal shida shafin 245, ya ce kaga Allah ya tabbatar duwatsu suna tsoronsa.
An samu tashin hankali a wata kabila.
Kuma zaka ce a'a, to dutse yana da zuciya ne?
Fa kharaja an-nabiyyu yuslihu bainahum, saboda haka sai manzon Allah ya tafi sulhunta waɗannan mutane.
Ai ba wannan kaɗai ba, Allah ya tabbatar duwatsu suna zikiri, suna zikiri. Kaga dai ba su da harshe.
Wa huwa muttaki'un ala rajulin, da annabi ya tafi sulhunta su, sai annabi yana jingina da wani mutum.
Amma wannan ya zo a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, kamar a Suratul Nur aya ta 41, alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi
Kala ya ce fa bainama hum kazalika, suna wannan yanayi annabi yana ta jan hankalinsu. Izil tafata ila qabrin, sai annabi ya waiga,
wat-tayru safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu.
da ya waiga ga wani kabari, fa kala sai annabi ya ce la daraita, ba za ka sani ba ai.
Duk wanda ke sammai da ƙasa yana zikirin Allah. Allah madaukake ce har da tsuntsaye, kowa ya san yanda ake ibada ga Allah da yadda ake zikirinsa.
To kaga sahabbai za su ce a ga annabi yana magana da mu kuma sannan kuma gashi ya waiga yana wata magana. Sai wani mutum ya ce bi abi anta wa ummi, ina fansar babana da mahaifiyata gare ka ya Rasulullah.
Sannan a Suratul Isra'i aya ta 43, Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana tasbihi yana godiya ga Allah.
Wallahi ma ara qurbaka ahadan, na ji kana cewa ba za ka sani ba, ni kuma ban ga kowa a kusa da kai ba, ban ga kowa a kusa da kai ba, amma gajin na ji ka ce ba za ka iya sani ba.
Babu wani abu face yana zikirin Allah. Sai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, amma dai ku ba kwa fahimtan tasbihin da halittu suke yi, saboda ɗan adam yana cikin jarabawa.
Faliman qulta la daraita, waye kake cewa ba za ka sani ba, wa kake gaya ma? Faƙala sai annabi ya ce inni marartu bi qabrin, wani kabari na wuce, wa hum wa huwa yus'alu anni, ana mar tambaya game da ni.
In ka dawo Suratul Ra'd aya ta 15, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghudwi wal asal.
Faƙala sai ya ce la adri, ban sani ba.
Ashe har sujuda halittun Allah suna yi.
Kaga annabi kuma Allah ya buɗe mar kunne yana jin ma amsar da mutumin ya bayar.
Allah maɗaukaki ya ce taw'an wa karhan, Wata halittar ta yi sujuda da son kanta, wata kuma ta yi sujudan akan tilas.
Mutumin da ya ce ban sani ba, Shine fakultu, sai nace la daraita, ba za ka sanin ba. Kaga sai manzon Allah ya tanka, kaga Allah ya buɗe mar kunne har ma ya ji tambayar da ake ma wannan mutum.
Saboda haka hatta kafiri yana sujuda ga Allah bai ma sani ba. Amma wannan sujudar da yake ma Allah babu lada a kai.
Sai hadisi na ƙarshe.
Yana bautan Allah akan dole, ƙa'ida ne.
وقال وحدثنا المحاملي حدثنا علي بن مسلم حدثنا محمد بن بكر حدثنا شعبة بن الحجاج عن قتادة بن دعامة عن أنس بن مالك صحابي من الله أن رسول الله قال من الله يجي
Allah ya ce za ka dubi inuwarsu, haka nan take sujudansa da yamma. A suratul Baqara aya ta 73, shine Allah ya ce wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Ibn Taymiyyah ya dinga ba da misali da ayoyin nan da shi yake nuna maka cewar halittun Allah suna da yanda suke tunani.
النبي صلى الله عليه وسلم يجي لولا ألا تدافنوا in ba dan za ku daina binne mamata ba, la da'autu Allah azza wa jalla, da na roki Allah an yusmi'akum azabal qabri, ya sa ku iya jin azaban kabari.
Kar ka ɗauka zuciya irin ta ɗan adam ita ce kaɗai Allah Maɗaukaki ya sa halittu. Babu wanda ya san sirrin halitta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu ya tsoron don haka Alƙur'ani yana da abubuwa guda biyu wanda ayan nan take mana ishara da shi.
Kaga shi annabi yana ji, amma mu ba ma ji. Sai manzon Allah ya ce to inda annabi zai roki Allah mu riƙa ji, kaga ba wanda zai yarda ya binne dan uwansa.
Ƙur'ani yana da abubuwa guda biyu. Na ɗaya,
Idan mutum ya mutu sai a ƙyale shi, saboda tunanin zai iya tsira daga azaban kabari.
yana da cancantar a girmama shi.
To annabi ya ce in ba dan wannan tsoron ba da na yi addu'a kunji.
Na biyu, yana sa a ji tsoron Allah.
Kuma wannan hadisin na Anas bin Malik ba shi kaɗai ba ne, akwai hadisin Zaid bin Sabit wanda shi ma ya tabbatar da haka.
Abubuwa guda biyu ɗin nan, lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad, ana ta bayanin Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda.
Hadisin Zaid bin Sabit yana sahihu Muslim, yana babu ardi maq'adil mayyit min al-jannati aw an-nari alai, hadisi na 2867.
Hadisin yana Sahihu Muslim, babun fi qawlihi ta'ala, inda Allah yake magana a suratul Hadid aya ta 16.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe mana fitar rai, kuma Allah ya sauwaƙe mana kwanciyar kabari da tambayarsa.
Sai Allah ya saukar da aya, alam ya'ani lil ladina amanu, ashe lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su yi tawali'u game da zikirin Allah, game da Alƙur'ani.
Allah ya sauwaƙe mana tsayuwar hisabi, ya sauwaƙe mana shiga gidan aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kallazina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum wa kaseerun minhum fasiqun.
Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Abdullah bin Mas'ud ya ce ma kana baina islamina, daga farkon musuluntar sahabbai da saukar wannan aya,
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
dan Allah ya saukar da ayan nan yana faɗa da sahabban manzon Allah. Abdullah bin Mas'ud ya ce baina an a'tabana Allah bi hadhihi al-aya.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Allah ya saukar da ayan nan saboda ya mana faɗa. An saukar da Alƙur'ani shekara 4, har yanzu zukatanku ba su yi tawali'u ba. Abdullah bin Mas'ud ya ce illa arba'u sinin, shekara 4. Sahabban Annabi Muhammad fa kenan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allah ya saukar da ayan nan saboda tabbatar musu